Cikin shirin namu na yanzu, bayan labaran duniya, za ku ji cewa dambarwar siyasa a jihar Kano na ƙara kamari bayan da wata babbar kotun jihar ta tabbatar da dakatarwar da wasu shugabannin mazaɓa na jam'iyyar APC suka yi wa tsohon gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje. Hukumomi a Najeriya sun ba da gargaɗin yiwuwar ambaliyar ruwa a jihohi akalla 31 na ƙasar. Amma jami'ai na cewa har yanzu ba a shirya tunkarar abubuwan da ke haddasa ɓarnar ruwa a garuruwan ba.
Kaman gine-gine akan bisa hanyoyin ruwa da kuma babu magudanar ruwa masu kyawu, drainage, da za su iya ɗaukar na ruwa su kai su teku, da zubar da shara akan hanyoyin ruwa da sauran.
Kamar kowace ranar Laraba, yau ma za mu kawo muku shirin Na Kasa Ba Kasawa Ba. To amma kafin waɗannan duka, sai a gyara zama domin jin labaran duniya tukunna.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan an yi lafiya, ga labaran duniya. Isra'ila za ta yanke shawara da kanta kan yadda za ta mayar da martani ga harin makami mai linzami da Iran ta kai a ƙarshen makon da ya gabata, Firaminista Benjamin Netanyahu ya faɗa a yau Laraba. Duk da cewa ƙasashen yammacin Turai sun yi kira da a daure a kaucewa barkewar yaƙi a Gabas ta Tsakiya. Amurka da Tarayyar Turai da kuma ƙungiyar G7 da ƙasashe masu ci gaban masana'antu duk sun sanar da shirin yin la'akari tsatsauran takunkumi kan Iran, matakin da ke nufin tallafawa Isra'ila tare da lallashinta da ta ɗage aniyarta na mayar da martani ga Tehran. Netanyahu ya gana da ministan harkokin wajen Birtaniya David Cameron da takwaransa na Jamus Annalena Baerbock, waɗanda dukkan suka yi tattaki zuwa Isra'ila a wani ɓangare na yunkurin da ƙasashen yammacin duniya ke yi na hana faɗan da ke tsakanin Isra'ila da Iran ya ƙara ruruwa a kan yaƙin da Isra'ila ke da mayaƙan Hamas a Gaza, wanda yanzu ke shiga cikin wata na bakwai. Shugabannin 'yan kasuwar ƙasar Haiti sun bayyana a cikin wata wasiƙa da suka aiki wa shugaban Kenya William Ruto cewa sun damu matuƙa dangane da tsaikon da aka samu na shirin tsaro da Majalisar Ɗinkin Duniya ke marawa baya. Gwamnatinsa ta yi alkawarin jagorantar yaƙi da ƙungiyoyin 'yan daba a yankin Caribbean. A wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan watan Litinin amma aka raba ranar Laraba, shugaban manyan rukunonin 'yan kasuwa guda takwas sun ce sun damu matuƙa saboda har yanzu ba a tura tawagar ba, sama da watanni 6 bayan amincewar yin hakan, kuma a daidai lokacin da ƙarshen wa'adinsa na farko ke gabatowa. A ranar 2 ga watan Oktoba ne kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da tura wasu sojojin sa kai na ƙasa da ƙasa zuwa ƙasar Haiti don taimakawa 'yan sandan ƙasar da ke yaƙi da 'yan ta'addan da ba su da kayan aiki, waɗanda suka ƙarfafa ikonsu a kusan dukkanin babban birnin ƙasar Port-au-Prince. Abdullahi Bathily, wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a Libya, ya murabus. Bathily ya riƙe mukamin na tsawon watanni 13, ya miƙa takardar murabus ɗinsa a ranar Talata. Ya ce ƙarƙashin jagorancinsa, tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar da ke arewacin Afirka ta yi ƙoƙari masu yawa, amma akwai rashin ra'ayin siyasa da kyakkyawan fahimta ga shugabannin Libya. Bathily ya ce babu wani wuri ga ƙawancen ƙasa da ƙasa don aiki cikin nasara a Libya. Ƙasar Libya dai ta fada cikin rudani tun bayan hamɓarar da gwamnatin marigayi Muhammad Gaddafi a shekarar 2011. A halin yanzu dai ƙasar na fama da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suna fada akan yankunan ƙasar. Libya dai na kan tekun Mediterranean ne, kuma ta zama babbar hanya ga bakin haure daga Afirka da masu safarar mutane. Sakataren Jiran na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da murabus ɗin Bathily. Guterres ya ce yana godiya wa ƙoƙarin da Bathily ya yi na maido da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Libya, in ji kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric. Jami'an Ukraine sun ce a yau Laraba wani ƙazamin harin makami mai linzami da Rasha ta kai ya afka birnin Chernihiv da ke arewacin ƙasar. Magajin garin Chernihiv, Alexander Lomako, ya faɗi ta Telegram cewa harin ya kashe akalla mutane 14 tare da jikkata wasu akalla 61. Vyacheslav Chaus, gwamnan yankin, ya ce wasu makamai masu linzami sun kai hari a kusa da tsakiyar birnin. Akwai waɗanda abin ya shafa a tsakanin fararen hula tare kuma da jikkata wasu da dama, in ji Kos. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya mika ta'aziyya ga waɗanda harin ya ritsa da su a shafukan sada zumunta, tare da jaddada kiransa na ƙawayen da su baiwa Ukraine agaji domin kare kanta daga harin makami mai linzami daga Rasha. Zelensky ya faɗa a cikin jawabinsa na ranar Talata cewa zai buƙaci taron ƙungiyar NATO da Ukraine don tattauna batun kare sararin samaniya da sabon da makamai.
na kare sararin samaniyar. A cikin 'yan kwanakin nan, Zelensky ya kwatanta ƙoƙarin da ƙasashe daban-daban suka yi na kare Isra'ila daga hare-haren Iran da makamai masu linzami. Daga ƙarshe, ƙasar na mai hamada ta haɗaɗɗiyar Daular Laraba ta yi yunƙurin kafewa a yau Laraba daga ruwan sama mai yawa da ba a taɓa samun irin shi ba, bayan da ambaliyar ruwa ta mamaye filin jirgin saman Dubai, lamarin da ya kawo cikas ga tafiye-tafiye a filin jirgin sama mafi yawan jama'a a duniya don tafiye-tafiyen ƙasa da ƙasa. Kamfanin dillancin labarai na WAM na gwamnati ya kira ruwan sama ranar Talata cewa wani yanayi mai cike da tarihi, wanda ya zarce duk wani abu da aka taɓa samu ko aka rubuta tun farkon fara tattara bayanai a 1949. Wannan shine gabanin gano ɗanyen mai a wannan ƙasa mai arzikin makamashi, sannan wani ɓangare na ƙasar na kariyar Birtaniya. An kuma yi ruwan sama a ƙasashen Bahrain da Oman da Qatar da kuma Saudi Arabiya.
Sarfilu Hashim Gumel kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Yanzu kuma sai taskar rahotanninmu. Wata babbar kotun jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Usman Na Abba ta tabbatar da dakatarwar da wasu shugabannin jam'iyyar APC na mazaɓar Ganduje a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa suka yi wa tsohon gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da aka gurfanar da tsohon gwamnan da iyalansa a gaban kotu bisa tuhume-tuhumen da suka danganci almundahanar kuɗaɗen gwamnati a lokacin da yake kan mulki. Daga Kano ga rahoton Mahmud Ibrahim Kwari.
Yau ce ranar da aka ayyana Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ke zaman tsohon gwamnan Kano kuma shugaban jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya zai bayyana a gaban babbar kotun Kanan tare da iyalansa domin amsa wasu tuhume-tuhumen zargin rashawa da cin hanci da gwamnatin jihar Kano ta jam'iyyar NNPP ke yi musu. Sai dai gabanin kotun ta zauna, kwatsam sai aka samu bullar wata oda da ita wannan kotu ta bayar wacce ke tabbatar da dakatar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga APC, kamar yadda Haladu Gwanjo da wani mai suna Laminu Sani Barguma suka nema.
Suka nemi kotu suka yi kara yanda suke son kotu ta tabbatar da cewa wannan dakatarwa sun yi ta kan doka kuma halattacciya ce. Mutum na farko a cikin su biyun shi ne legal advisor Haladu Gwanjo, sai Laminu Sani.
Barista Ibrahim Sa'ad Kura kenan, lauyan masu neman dakatar da Ganduje daga APC. To amma zantawa da manema labarai a shalkwatar jam'iyyar APC a can Abuja yayin ziyara ga tsohon gwamnan na Kano a yau Laraba, Alhaji Haladu Gwanjo, wanda shine ɗaya daga cikin mutane biyun da Barista Ibrahim Sa'ad ke magana a madadin su, na cewa.
Salamu alaikum, Haladu Gwanjo, legal advisor na jam'iyyar APC na mazaɓar Ganduje. Ni ne dai halattaccen legal advisor na mazaɓar Ganduje. Abin da ya yaɗa ni ban yafe masa ba, za mu zauna gaban koti sai a ware mai gaskiya da gaskiyarsa. Kai a matsayinka na mai hankali ka yi tunani, ina a nan na kwana wa na gani wasu iskokai gare ni za su yi gamin da ƙara.
A ɓangaren ƙarar zargin cin hanci da rashawa da gwamnatin Kano ke yi wa tsohon gwamnan kuwa, lauyoyin ɓangarorin biyu sun tafka muhawara kan rashin mika takardun tuhuma ko sammaci hannu da hannu ga Abdullahi Umar Ganduje kamar yadda doka ta ce, al'amarin da ya sanya bai bayyana a zauren kotun ba. Farfesa Kamilu Sani Fagge da ke koyar da ilimin kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero Kano kuma guda cikin masu fashin baki akan harkokin demokradiyya da shugabanci ya yi tsokaci.
Wannan abubuwan abin da suka nuna cewa ita dai siyasar Kano a yanzu an mai da ita siyasa ce ta gaba tsakanin ɓangarori daban-daban, da Gandujiya da kuma Kwankwasiya. Tun lokacin da suka samu bambanci, to yanzu siyasar an mai da ita iya wannan kawai. Matsalar da take nuna shine cewa wannan gaskiya zai ƙara taɓarɓara siyasar Kano, domin kowanne yana da nashi ɓangare kuma yana da magoya baya, don haka ga zafin siyasa a Kano, wannan zai taɓarɓara al'amura. Sannan kuma abu na biyu, wannan zai sa ba za a ga ƙarshen wannan siyasa ta gaba ba.
A cikin lokaci kankani.
Tuni dai babbar kotun Kano ta ayyana ranar 29 ga wannan wata na Afrilu a matsayin ranar da lauyoyin ɓangarorin biyu za su bayyana domin amincewa da sigar gabatar da sammacin kotun kan batun zargin cin hanci da rashawa da gwamnatin Kano ke yi wa tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
Ta gaida Mahmud Ibrahim Kwari. To dangane da wannan dambarwa, wakiliyarmu Abuja Halima Abdulra'uf ta tattauna da tsohon gwamnan kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje, musamman akan sanarwar dakatar da shi ɗin da aka yi.
Akwai abubuwa da suka taso wanda yake ba sababbin abubuwa ba ne a dimokuraɗiyya. Amma dai wannan dai na musamman abu ne wanda yake wato ya ba kowa mamaki, domin waɗansu wanda ba 'yan jam'iyyar APC ba, waɗansu wanda ba shugabanni ne a jam'iyyar APC ba, kawai sun fito daga tasha ko bakin titi ko wani guri suka je suka ba da sanarwa sun tsaida shugaban jam'iyya na ƙasa ga baki ɗaya a sunan su ne shugabanni na wannan mazaɓa ta ward. To abin mamaki ne ƙwarai da gaske. To amma tun da yake ita siyasa ta gaji irin waɗannan abubuwa ɗin, mu kuma dama mun saba da irin wannan yanayi. Saboda haka muka duk kufa sosai da sosai, kuma alhamdulillah mun yi nasara a fahimtar da al'umma na jam'iyyar APC da ma al'umma a Najeriya. Mun nuna hotuna, mun ɗauki sunaye na shugabannin wannan ward kamar yadda muke da shi a kundinmu, kamar yadda INEC take da shi a kundinta. Mun tabbata cewa waɗannan mutane ba 'yan jam'iyyar APC ba ne, kuma mun tafi kotu yanzu akan wannan. Kuma su waɗanda suka zo su yi mu baya su gaya mana ainihin abin da ya faru, suna roƙonmu cewa lallai mu tabbata cewa an yanke hukunci akan waɗannan wato wanda suka nuna su ne shugabanni, alhali kwata-kwata ba su ne shugabanni.
Na'am, sai dai ana cikin wannan aka ji wata umarni ta fito daga babbar kotun jihar Kano akan cewa an tabbatar da dakatar da kai a matsayin shugaban jam'iyya. Wani mataki ko za ku ɗauka akan wannan al'amari?
To mu dai har yanzu ma wannan jita-jita ne, kuma dama mun riga mun shiga kotu akan wannan. Saboda haka ina ganin ƙarshen ta dai da kotu da kotu za a ga kotun da za ta ce.
A yanzu dai bayanai sun yi nuni da cewa akwai mutane biyu da ke shelar cewa su ne shugabannin jam'iyyar a wannan mazaɓa. Koya gaskiyar wannan lamarin yake? Wane ne asalin shugaban jam'iyya a wannan mazaɓar ta Ganduje?
Ai shugabannin jam'iyya ai kan gansu 27, su kuma waɗancan ina 27 ɗin suke? Kuma kamar yadda na faɗa, a sabon tsari, kundin tsari na constitution na jam'iyyar APC, ai shugabanci in ma akwai shi ba zai iya shirya wato shugaban jam'iyya na ƙasa gaba ki da balle ma babu shi. Saboda haka ƙarya suke yi, kuma yanzu 'yan doka ma police suna neman su domin su tabbatar musu cewa abin da suka yi ba gaskiya ba ne.
A jam'iyyance wani mataki za ku ɗauka ganin irin wannan abu bai sake kunno kai ba nan gaba, ganin cewa wannan ba shine karan farko da aka fuskanci irin wannan yanayi ba? Ko a lokacin tsohon shugaban jam'iyyar APC Adams Oshiomhole an tafka irin wannan abu.
Eh to, akwai ɗan bambanci tsakanin wancan da wannan. Wancan 'yan jam'iyyar APC ne suka yi haka ɗin, amma wannan ba 'yan jam'iyyar APC ba ne. A sakamakon haka ne ma muka gyara kundinmu na constitution domin a yi maganin irin wannan.
Tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje a tattaunawar su da Halima Abdulra'uf. Da hukumomi a Najeriya sun ba da wani gargaɗi na yiwuwar ambaliyar ruwa a wasu yankunan ƙasar. A cikin takardar gargaɗin, ma'aikatar ruwa ta ƙasar ta lissafa jihohi akalla 31, musamman ma yankin Niger Delta da ambaliyar ruwan za ta shafa. Wakilin Lamido Abubakar na ɗauke da ƙarin bayani.
Ma'aikatar ta ruwa ta ce ambaliyar ruwan za ta fi muni ne musamman a jihohin Rivers, Delta da kuma jihar Akwa Ibom. Kimanin ƙauyuka 148 ne dai na waɗannan jihohi ke dakon yiwuwar fuskantar barazanar ambaliyar ruwa. Da daman jihohin dai sun bayyana cewa dole ne su ɗauki matakan da suka kamata domin kaucewa shiga wannan garari na ambaliyar ruwa. Kusan kuma duk shekara akan samu bala'in ambaliyar ruwa a sassa daban-daban na Najeriya, inda kuma ambaliyar ruwan dai takan haddasa hasarar ɗimbin rayuka ba da bayan dukiyoyi da kuma dabbobi. Shugaban cibiyar kai ɗauki na bala'uka daban-daban, Farfesa Kibok na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, ga abin da yake cewa dangane da wannan lamarin.
Wannan gargaɗin yana zuwa ne in amfani da data da information a yiwuwan samun ruwa da yawa a wasu watanni, ganin yadda abubuwan da suke janyo ambaliyan har yanzu ba a kawar da su ba, kamar gine-gine akan bisa hanyoyin ruwa da kuma babu magudanar ruwa masu kyawu, drainage, da za su iya ɗaukar na ruwa su kai shi teku, da zubar da shara akan hanyoyin ruwa da sauransu. To wannan abu har yanzu yana nan. Mafitan shine dai abun da yake janyo wani abu a kawar da su. Mutane su yi hasaran asset ɗinsu, dabbobinsu, gonakinsu da amfanin gonar nasu. To da an ɗauki matakai, abin da gwamnati za ta kashe ba zai kai abin da suke kashe an yi ambaliyan ba. Amma da yake matsalar ita ce shine wanda ake ba su lura da wani abubuwan ba ai abin da ya dame su ba kenan. Ko dai ba abin da suka karanta ba, ko su san abun ba, ko kuma su damu ba. To shine kawai in dai ana so a magani wannan abun, shine kawai a ɗauki wannan matakan. Idan aka ɗauka, in Allah ya sa da za a samu raguwan wannan abun.
Su ma dai 'yan yankin na Niger Delta da ke jihohin da ambaliyar ruwan zai fi shafa, ga abin da suke cewa.
And what happened last year within the river side is not something there.
Wannan yana cewa ne, sunana Bari Bulu Afu, kuma abin da ya afku a shekarar da ta gabata ya zama darasi gare mu a yankin na Niger Delta, kuma ya zama wajibi mu yi a hankali domin kaucewa inda gulabe suke waɗanda ka iya samun afkuwar ambaliyar ruwa. Haka ma ya zama wajibi mu fara barin gidajenmu tun yanzu. Shi kuwa wannan ya ce.
NEMA report is supposed to guide on preparedness and what.
Yana cewa ne, sunana Eric Wuke. A gaskiya yanzu ya kamata hukumar ba da agajin gaggawa ta NEMA da ta dukufa wajen ɗaukar matakai domin wayar da kan jama'a da su farga dangane da wannan rahoto na mummunar ambaliyar ruwa, kuma ya zama wajibi gwamnati ta fito da hanyoyi na musamman waɗanda za a sauyawa mutane wurin zama. Wani babban batu dai shine na yadda tallafin da aka tanada na ambaliyar ruwa ya yi ko ƙasa ko sama a sassa daban-daban na ƙasar, musamman tallafi na shekara ta 2012, wanda kuma akwai bayanai da ke nuna cewa har yanzu waɗanda suka amfana da wannan tallafin na bin bashi. Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka, daga Fatakwal, Najeriya.
A gaida Lamido Abubakar. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mata VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga